To, da dumi ta wata 'yar uwar Maryam Malika ta fashe da kuka a yau ɗin nan.
Me ya saka kike kuka? Na farin ciki ne ko kuwa?
Saboda Mutane da yawa ba su yi tsammanin za a yi auren nan ba. Kowa ce yake ba zai aure ta ba, yaudarar ta yake yi. Sai masu cewa ba za ta aure shi, yaudarar shi take. Wallahi ba ta mun aure a rayuwa na irin wannan. Allah ya ba su har abada da sa mutuwa ne za ta raba su. Allah ya sa mutuwa ne ya ta raba Abdul Baby.
Hakan da ya faru ne sanadiyyar ɗaura auren Abdul M Sharif da aka yi da kuma Maryam Malika. Inda wasu a baya suke ganin cewa kamar Abdul M Sharif ba zai auri Malika ba. Kun san irin waɗannan soyayyar, wasu dole sai sun sako baki. Inda wasu ke ganin cewa fa yaudara ta zai yi, wasu kuma suke ganin cewa ai ba za a yi auren nan ba, wasu ma suke cewa shi ita ma ba aurarsa za ta yi ba. Wannan dalilin ne yasa farin ciki ya ishe ta matarsa me za ta yi shine take yin kuka, sannan take ta addu'a Ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. So ta ɓangare na nima Abdul M Sharif da kuma Maryam Malika, wallahi na yi matuƙar farin ciki da yin wannan auren, saboda farko da na ga ana ta yaɗa abin sai na ɗauka kamar rumors ne, saboda na san kuna iya ƙirƙirar fim ne a ɗan shirya ire-iren waɗannan abubuwan. To amma daga baya sai na ga abin eh da gaske ne. Alhamdulillah, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya tabbatar da alkhairi. Masu kallon ma ba za a bar ku a baya ba. Me za ku ce tattare da ɗaurin auren Abdul M Sharif da kuma Maryam Malika?